Ku riƙe wannan dawahil maut, ɗimautarwa irin ta mutuwa. Mutumin da ya zo mutuwa yakan fuskanci mas'aloli guda uku wanda yake tun da yake bai taba ganin su ba a tashi a rayuwar shi ta duniya gaba ɗaya, bai taba ganin tashin hankali ba kamar lokacin da zai ga waɗannan abu guda uku. Na farko shine lokacin da ya ido huɗu da mala'ikan mutuwa, sadda za a anshi ran shi. Mutum zai ga masifar da bai taba gani ba a wannan lokacin. Duk da mutanen kirki za a dinga ba su haƙuri, ana cewa su yi haƙuri, la tafza, kada ka firgita, babu komi. Amma duk da haka mutum zai ji tsoro wanda bai taba ganin wannan tsoro ba. An yi magana akan wannan a kissa Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Aka ce wata rana a majalisarsa inda yake zama, sai mala'ikan mutuwa ya riƙa kawo mai ziyara, su yi hira, ya tashi ya tafi. Ran nan da ya tashi tafiya, sai ya kalli wani daga cikin waziransa, ya ƙura masa ido sosai, sannan sai ya wuce ya tafi. Bayan ya tafi, sai Annabi Suleiman, sai wannan waziri ya tambayi Annabi Suleiman, ya ce wannan bakon naka wane ne? Ya ce me ya faru? Ya ce ya yi man wani irin kallo ne da ya kalle ni sai da na ji abun nan tun daga ƙwaƙwalwa ta har kan ɗan yatsa nan ji ya motsa. Sai ya ce masa wannan mala'ikan mutuwa ne. Ya ce waili waili, ya ce kai tona kai tona, ya ce ina roƙonka ka sa iska ta ɗauke ni ta kai ni can biladi Andalus, saboda kada in ƙara haɗuwa da wannan baƙon naka. Shi kana ganin zai ma fa'ida? Ya ce shi dai ko ba zai fa'ida ba a raba su kasu ƙara haɗuwa, tun da nan wurin zuwan shi ne. Ya sa aka ɗauka aka kai shi biladi Andalus. Washe gari sai baƙo ya dawo. Da ya tashi zai tafi sai ya ce mashi jiya da ka tashi tafiya ka kalli wani waziri na har ya ji tsoro, ya sa a ɗauke shi ma a kai shi bilada Andalus don ka ku ƙara haɗuwa tun da nan wurin zuwanka ne. Ya ce eh, lokacin da na tashi tafiya jiya sai na kalle shi, sai na ga cewa an ba da umarni a Lauhul Mahfuz mu je mu ɗauki ran shi a can bilada Andalus, sai na gan shi a nan. Shine nake mamaki, na ce Allah da ikon shi, kaga wanda aka je mu je mu ɗauki ran shi a bilada Andalus gashi a nan, amma kuma a Andalus za mu ɗauki ran shi. Ya ce amma lokacin da ajalin ya yi da muka tafi wurin muka je sai muka tarar da shi har ya je wurin yana jiran mu, don haka yanzu mun karɓa, ya mutu. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke mutuwa za ta riske ku koda a ƙarƙashin ƙasa kuka shiga kuka ɓoye. Saboda haka wannan ya mutu. Man asha mata wa man mata fata wa kullu ma huwa atin at. Duk wanda ya rayu sunan shi ya mutu, duk wanda ya mutu tashi ta ƙare. Duk abin da aka ce ma zai zo ka ɗauka ya zo. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, ko ya roƙi mala'ikan mutuwa, ya ce ka nuna manyan da kuke zuwa in za ku ɗauki ran fasikan mutane. Ya ce ba za ka iya gani ba. Ya ce ka nuna min insha Allahu zan daure. Ya ce abin nan da wuya fasikai, saboda wasu za a zo ne lokacin ɗaukar ransu mala'iku.